Amma kuma Allah ya ce ba zai gyara halayyar mutane ba sai sun gyara halayensu. Wannan yana cikin Ƙur'ani. Saboda haka Allah yana nuna mana cewa hakika nauyin na farko yana kanmu. Mu ya kamata mu san yadda za mu yi mu gyara kanmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara imaninmu, mu samu shugabanci nagari, sannan kuma sai Allah ya taimaka mana. Idan kawai muna kwance muna cewa Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, to fa ba zai sauwaƙe ba, domin ba haka Allah yake ba. Allah kullum yana amfani da kai abin da ka fara yi. To in ka tashi ta farko ka fara, to sannan sai ka addu'a ka ce, ya Ubangiji, gashi na fara abin da ya kamata na fara, kuma ina neman taimakonka domin ba zan je gaci ba sai da kai. To wannan shi ya kamata al'umma mu su yi.